Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
'Yan Shi'a sun maka IGP da CMD a kotu, sun buƙaci kuma da alƙali ya jefa su a kurkuku. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin aji cikakkun labarin. Musulmai mabiya aƙidar Shi'a a Najeriya sun maka IGP Usman Baba Alƙali da CMD na asibitin ƙasa a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. 'Yan Shi'an sun buƙaci alƙali da ya aike IGP da CMD ɗin zuwa gidan yari kan yadda suka take tare da mitsike hukuncin da ya yanke. 'Yan ƙungiyar sun zarge su da hana gawawwakin mambobinsu waɗanda 'yan sanda suka bindige a ranar 22 ga watan Yuli 2019 a Abuja. Mambobin ƙungiyar IMN Musulmai mabiya aƙidar Shi'a sun koma kotu suna buƙatar da aike Sufeto Janar na 'yan sanda a Najeriya da daraktan asibitin ƙasa na Abuja gidan kurkuku. Ƙungiyar ta ce hakan ya zama dole ne saboda sun ƙi bin umarnin babbar kotun tarayya da ke Abuja, wacce ta yi umarni a saki gawawwakin mambobin ƙungiyar da aka halaka a ranar 22 ga watan Yuli 2019, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Waɗanda lamarin ya ritsa da su suna zanga-zanga ne kan ci gaba da garkame shugaban IMN Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da matarsa Zina da jami'an tsaro ke yi, duk da kotu ta yi umarni a sake shi. Wata mamban ƙungiyar na fannin ilimi, Halima Aliyu, ta sanar da hakan a taron manema labarai a Abuja ranar Litinin, inda ta miƙa takardun kotun ga manema labarai. Fom ɗin kotun da magatakardar babbar kotun tarayya ya sa hannu, wani ɓangaren ta ya ce 'yan Shi'an sun fito tattaki da zanga-zanga, inda bayanan da Legit NG ta tattaro suka bayyana cewa sun fara tun daga masallacin 'yan kaji da ke cikin kasuwar Sabon Gari a Zaria. Ganau ba jiyau ba sun tabbatar wa Legit NG yadda 'yan Shi'a suka gangara a ƙasa suna tattakinsu tare da toshe hanya ɗaya na tagwayen titin da ke PZ a Zaria. Ba da jimawa ba da hakan sai aka ga 'yan Shi'a sun fara ƙone-ƙonen tayoyi a kan titin, duk kuwa da cewa sun yi iƙirarin zanga-zangar lumana suke yi suka fito. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran nan namu na wannan tasha tamu Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci, a huta lafiya.